Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za ku ji yadda gaskiya ta fito daga bakin ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunan ɗarika na Najeriya. Yayin da yake faɗan abin da tun shekaru masu jimawa, masu daɗewa, irin su Sheikh Albani, irin su Sheikh Jafar, Allah ya ji kansu da rahama, irin su Malam Kabiru Gombe, irin su Malam Alkanawi, da dai sauran malaman sunna da suke yakan biɗa suke maimaitawa, suke karantowa cewa shehunan nan bauta ake musu, kuma irin aikin da ake musu irin aiki ne na Yahudawa da Kiristoci da Maguzawa. To alhamdulillah, yau dai gaskiya ta fito daga bakin ɗaya daga cikin shehunan. Allah ya sa su karɓa. Wannan da'awa ce da malamanmu sun jima suna yi, ya kamata jahilan ɗarika ko gama gari su gane cewa wallahi wautar da hankalinsu ake, abin da suke ba daidai ba ne, shirka ne. Tun da dai yanzu ga shehinsu nan ya fito ya faɗa, wataƙila sa karɓa. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Bari mu sanya bidiyon ku ji bayanan daga bakinsa, daga nan kuma sai mu biyo baya da takaitaccen sharhi. A sha kallo lafiya.
Gaya masa hotunan da yake rataya ba su ƙwace shi ba, domin gumakan da arna annabi Nuhu suke bauta waɗansu manyan waliyan Allah. Ku gaya masa wannan. Da haka wannan ba zai ƙwace shi ba. Da gaji alƙur'ani cewa qalu la tazunna aliyatakum wa tazunna wuddan wala suwa'an wala yaqusa wa yaquna, wannan guda biyar duka manya manyan waliyan bayan Allah. Zamani ya shuɗe suka rasu. Aka rasa yadda za a yi, aka yi kuka zaman makoki, aka damu, sai shi ɗaya ce musu da ranar kuka, ai gara ku hotunan su a cikin masallaci. Eh, aka gingina su, a zan su ka tuna mana muna bautar Allah, mun gan su ta kuka mu tuna bayan Allah mu tuna. Sai aka yi hotunan su a cikin masallaci, ana kallon su, ana tunawa da Allah, ana bautar Allah. Zamani ya shuɗe, sai jikokin jikoki suka ɗauka ma bauta musu ake. Sai aka zo aka ci gaba da bauta musu. Su ne annabi ne ta fama da annabi, suka ce ina, ai wallahi baka isa ba, ba mu bar su ba. Suna cewa ƴaƴan su la su da ko wani mun mutu kar dattijo nan kare ba ku da kuma kan kuna gado. Suna guda biyar: wuddan, suwa'an, ya musa, ya uka da nasu. To da haka kar ku yadda wani ya rataya muku hotuna zai halatta muku halar da arabi ce ai ya ce Shehu ba ku ce in ya zuba ko ba ban su mana ƙarya yake. Jazban Shehu shine bin shari'a ne. Wanda duk ya kauce shari'a ku maka shi da ƙasa, ku mika shi wa sanda. Kar ku yadda rawanin sai razana ku, kar ku yadda girman talbiza ko hotunan da ya rataya, ku mika shi da shi da hotuna. Ai shi kadai za ku hukunta ba hotuna.
Ƙwarai ma kuwa sosai.
Ya kar ku yadda.
To, alhamdulillah, gaskiya kenan ta fito daga bakin su shehunan ɗarika, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan ɗarika, ɗa kuma ga ɗaya daga cikin jagororin ɗarika waɗanda ake rataye hotunansu. To, ya kamata dai shi wannan shehi ya sani gyara daga gida ake farawa. Masallatansu da suke jagoranci ana sanya waɗannan hotuna na shehunai, ya kamata su fara gyarawa daga gida kafin su fara gyara na waje, kuma da na gaba ake gane zurfin ruwa. Don haka waɗannan mabiya da ake haukata su su shiga gari su rataye hotuna su ta tsalle kamar wato mahaukata waɗanda ba su da hankali, Kiristoci da maguzawa suna mana dariya, suna ganin addininmu ba bambanci da nasu. Ya kamata a ci gaba da irin waɗannan da'awa. Wallahi wannan shehi abin da ya faɗa gaskiya ne. Mabiya, in dai ba san rai ne a cikin zuciyanku ba, ya kamata ku yi aiki da wannan magana na wannan shehi. Kuma abin da malamanmu suka jima suna faɗa kenan, su Malam Jafar, su Albani, Allah ya ji kansu da rahama, har zuwa su Sheikh Kabiru Gombe, su Sheikh Malam Alkanawi. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.